Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu, Maman Suhaima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Shamsiya na cewa, "Na gode Allah da nake ƙaurar Asiya, yadda kika shiga faɗa, kika fita fit." Shamsiya ta furta tana dariya, "Gaskiya ta ke fit da ni. Da a ce ƙarya nake, da tuni na ban makarantar nan. Ke ma kin san haka, daga zuwa na nayi faɗa da mutane da dama, kuma ana tausayi na idan aka ga wanda muke faɗa ya fi ni, shi yasa." Asiya ta furta, ita ma dariyar take. Suna tafa suna hira faɗace-faɗacen da Asiya ta yi. Ita ma Shamsiyan ba baya bace wajen tsokana da faɗa, sai dai bata kai Asiya ba. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Baba ne ya zo ɗaukan Asiya, tunda ta gaishe shi ya amsa, bai ƙara cewa komai ba. Ita ma Asiya shiru tai ganin yadda ran baba yake haɗe, ta saba idan ta shiga mota sai ta hira har gida. Amma yau babu wannan alamun. Addu'a take Allah ya sa ba faɗin da ta aka kira shi aka faɗa masa ba. Suna isa gida ya riga ta shiga, haka ta bi bayan shi sumu sumu tana tsara maganar da za ta yi masa kar ya fushi da ita. Ummi na yanka silak a tsakar gida suka same ta, gaida ta Asiya ta yi ta shige, ta fara canza kaya, tana shigewa baba ya ja kujera ya zauna. Ummi na kallon sa ta ce, "Na ga fuskar ka wani iri, lafiya dai? Baba Habibun ne ko?" Girgiza kai ya ce, "Lafiya lau yake, abin da ya kira ni akai ne kawai ya tayar min da hankali." "Menene?" Ta faɗa tana goge karas. Wai yayi wa Asiya miji. Ajiye karas ɗin hannunta Ummi ce ta ce, "Asiya miji? Wace Asiyan?" "Asiya dai tamu, wai ɗan abokinsa ne, ni ba ma wannan ya dame ni ba. Asiya ta yi ƙanƙanta da aure yanzu." Babba ya furta, damuwa na bayyana a ƙarara a fuskarsa. Gaba ɗaya ta ajiye aikin. Ummi ta yi ta ce, "Kana nufin ya mata mijin aure nan kusa?" Cire hularsa baba ya ce, bai furta hakan ba, amma maganganunsa sun nuna haka. "Ya salam, na san auren zumunci ake, kuma duk a danginmu ana auren wuri, amma duk haɗin da ake ba a taɓa wa kamar Asiya ba." Ummi ta furta tana jinjina lamarin da Baba Habibu ya zo da shi. "Shine abin da ya dame ni. Asiya ta yi yarinta da aure, rayuwarta ma bata mai da hankali a kanta ba, balle ta aure. Na nuna masa auren Asiya a yanzu matsala ne, amma ya ce bin ya fi ni sanin abin da ya fi dacewa da Asiya." Numfashi Ummi ta sauke ta ce, "Zan yi masa magana, duk da Asiya ba wani zama ta sosai a hannuna ba, amma ‘yata ce, na fi sanin ta akan kowa. Wallahi baban Asiya, na aurar da Asiya sai an zage ni, saboda san bata isa aure ba. Shekarunta, yanayin tunaninta da yanayin jikinta. Ko baba Habibu zai mata miji, ai sai ya jira ta gama makaranta ko ta je aji 5 ta fara sanin mecece rayuwa tukunna. Ita ɗin an ce an mata miji ma ko a jikinta, dan bata san me hakan ke nufi ba." Ummi na rufe bakinta, sai ga Asiya ta fito da ce, "Ummi, waye yayi aure?" Baba Habibu ne waye miki miji, nan da shekara 1 aurenki." Tashi baba ya bar musu wurin domin tausayin Asiya ba zai bar shi ya zauna su yi maganar a yanzu ba. Tsalle Asiya ta fara tana murna, "Shikenan zan daina zuwa makaranta. Allah na gode maka. Waye shi mijin?" Ta takaici Ummi ke kallon ta ce, "Matsalar ki karatu ko? An faɗa miki auren wasa ne? Tamkar an kai ki aikata ne, ke ce zaki komai kuma ki kula da mijin kamar an kawo miki raino. A'a, ni ba wani aikatau da zan yi. Idan zai biyo nan mu zauna, ruwansa, idan ba zai yi ba kuwa kowa ya zamansa a gidansu. In dai ba za ni makaranta ba ai shikenan." Ta ƙara shi magana tana rawan murna abinta. "Yaushe za ki yi hankali Asiya?" Ummi ta faɗa cikin takaici. Dafa Ummi ta, "Ai kar ki damu Ummi na, tunda za a yi min aure kuma na daina zuwa makaranta. Zan yi hankali har sai kin yi mamaki. Bari na faɗa wa Sadiq." Ta gado ta kama ta nufi ɗakin Sadiq, yana zaune ta kai masa duka ta ce, "Banza, na kusa daina zuwa makaranta, aure za a min." Kallon ta ya kamar wadda ta samu hauka ya ce, "Aure ke ɗin? Gara a kai Hanifan anti Sa'a, an san jaririya ce, wai wai ma za a yi miki aure, wa za a aura miki?" "Oho, an Ce dai Baba Habibu ne ya yi min miji. Riƙe haɓaya kamar mai tunani ya ce, kai kamar na ji Baba Habibu na magana da Jabir cewa shine mijinki. Ke tabbas ma shine, na san shi ai. Tab, kina cikin masifa yarinya. Zara ido ta yi ya ce, wallahi da gaske ne ga sunansa Jabir, baƙin basamude, murɗaɗɗe baƙi gashi ƙato, ai dukkan ki baki fi cinyoyinsa ba. Tab, wallahi ki saurara ki ji, bari ki ga hotonsa, jajayen idanuwa ne da shi, baya dariya. Idan mutum ya masa hauka taka shi yake hahan jinsa ya fito. Waya sai ya cire nuna mata wani hoto dai da irin masu gadin nan murɗaɗɗun. Tuni ta haɗe yawun tashin hankali ta ce, dan Allah da gaske shi ne mijina? Shi ne mana Jabir, je ki tambayi Ummi. Kuma wallahi idan kika ce kuma kin fasa aurensa, taka ki zai yi da kafarsa kamar ta giwa, sai dai a kwashi hanjinki a waje. Ta sauri ta fita ta samu baba na kwance kan kujera ta ce, baba, ya sunan mijin nawa? Jabir. Mene yake tambayar sunansa? Yana rufe baki. Ta kwanduma ihu ta zauna ta fara rasa kuka. Na shiga uku, na lalace, wallahi na aure shi na mutu. Cikin tsoro baba ya ce, me ya faru? Bata ba shi amsa ba, ta ci gaba da rasa kukanta, tana kiran ta mata ta lalace, har da neman yafiya su baba da Ummi, kuma ta ki faɗa dalili. Ta baba ya gaji da kukanta ya ce, ke ki yi wa mutane shirin mana, haba, jibi zai zo ki gan shi, tashi ki bani waje. Tana tashi ta nufi wajen Ummi, tana ɗaki tana karatu. Ɗagawa ce ta kalle ta ce, lafiya kuma? Kukan me kike yi haka? Zama ta ɗora kanta a kafaɗar Ummi ta ce, Ummi, me yasa za a yi min aure? Ta faɗa har da sheshshekar kuka. Da mamaki Ummi ta kalle ta ta ce, bayan zai gama tsallen murna ba, kukan kuma na mene? Tura baki ta ce, na yi tunani ne ba na so gaskiya a soke. Kallon ta Ummi ta ce, tun da kin ce ba za ki karatu ba daga wannan ajin kin gama makaranta, ai gara a yi miki auren ko, tunda ba zan saka ki a gaba ne ta kallo ba, ke ba karatu zaki ba, ai zaman gidan ma sai ya gandare ki. Na haƙura zan yi karatun wallahi, zan je har jami'a, islamiyya ma na daina fashi, nan da shekara zan yi sauka na haddace izu 20, dan Allah a fasa, a gaya Baba Habibu ba na so. A jiya numfashi Ummi ta ce, ni dai bani da ta cewa kan wannan magana auren. Kin ga ba fa wai aure za a yi miki ba, miji ne kawai aka yi miki auren da saura, ki kwantar da hankalinki. Komawa harkar ta Ummi tai, Asiya ta tunkuci wayar Ummi da ke gefe ta fita, tana nufar ɗaki ta kira yayarta, yayi Aisha. La la la, ƙanwata, me zan biya na wannan kiran? Ya sharban ki kira ni, kin manta da yayar ta ki ko? Aisha ta faɗa tana dariya. Cikin mara kuka Asiya ta ce, yaya makaranta ke hana ni kiranki, kuma ai na ga satin nan da ya wuce mun yi waya ko? Ya jikin naki? Menene Asiya? Lafiyar ki kalau? Na ji kamar kuka kike ko? Yaya wai aure za a yi min. Ta ƙara shi magana cikin kuka. Wani irin aure kuma? Ko dai baki ji daɗi ba? Aisha ta tambayi Asiya cikin damuwa. Wallahi yaya na ji da kyau, da kanta Ummi ta faɗa min wai Baba Habibu ya yi min miji, wallahi kamar aljani ba ki gan shi ba, abin tsoro. Ta ƙara fashewa da kuka. Ya isa haka, menene na kuka? Kin san dai ke ƴan lelen Baba Habibu ce ko? Ba zai aura miki wanda ba kya so ba. Zaki a lallaɓa sa ki nuna masa ba kya son mijin. Na san zai jan yadda Baba Habibu ke ji da ke ba zai miki auren wanda ba kya so ba. To yaya zan yi? Ta furta tana share hawaye. Cikin hira zaki faɗa masa. Yaushe zaki je gidansa? Yau Litinin ko? Ranar Juma'a baba ya ce min gobe mijin nawa zai zo. Au jibi. To zan baki shawara. Kar ki nuna masa ba kya son sa. Ki bi shi a hankali. Idan ba miki ba, kina zuwa ki kara Baba Habibu bayani. Na san halinsa. Makana kaɗan zaki masa yarda a fasa. Ko da ya miki ma a gani na baki isa aure ba Asiya. Ni ma haka na gani fa. Yar mai tsitsiya da ni. Asiya ta furta tana tura baki tare da kallon hannunta. Dariya Aisha ta cikin wata ce, ke ba mai tsitsiya ba ce, dan kin shiga sauran matan da za su ɗauki ciki, ke dai kawai jikinki yayi kankanta da aure ne. A har da wani matsayin yin ciki yaya, ai kuwa ban kai ba. Kin ga fa ciki na kamar zai hudo ta baya na in dai zan zauna. Asiya kenan, ai shafaffen ciki baya hana shiga ciki. Ni ga da ɗa a ciki na, yayi da wahala ko? Ba wani wahala Asiya, abin farin ciki ne ma. Kaga mutum yana girma a jikinka. Allah Allah nake ya fara motsi. Hirarsu suka taya har Asiya ta manta da zancen Jabir. Sai da aka ƙarar da kuɗin wayar ta tukunna ta maida wa Ummi a barta. Jabir Kabir Rogo, wallahi ba a min adalci ba. Haba Sale, sai ka ce zaman jahiliya za a ce wai an bani mata? Wannan wani irin abu ne? Ladan noma fa ake kiran irin wannan mata. Ni kuma karatu ne ba noma ba. Jabir ya faɗa cikin ɓacin rai. Murmushi Sale ya ce, kwantar da hankalinka abokina. Ni fa wannan tsarin ya mun daidai wallahi. Allah ne ya kama ka kan yaudarar da kake yi. A zaman ka na jihar da nan Kano, ka yi 'yan mata sama da 30, sai da na faɗa maka. Ka yi a hankali. Idan Baba Kabir ya gano sai ka ci ƙaniyarka. Gashi nan ya gano, ya maka hukunci daidai da laifinka. Sale ya faɗa yana ƙyalƙyala dariya. Sale, ba taimako na kake ba, ƙara ɓata min rai kake yi. Dan ina kale-kalen 'yan mata Ai ni ba ɗan iska ba ne, ban samu da taimun ba ne, kuma su suke kula ni, su ma matan. Da a ce idan na je sun share ni, sai na daina zuwa, amma kula ni suke. Kuma da Baba Kabiru bai haɗa ni da wannan rigimammen tsohon ba abokinsa, da tun na fit da mata. Zulaiha za ka fitar? Sale ya tambaya na duba wayarsa. Kai yarinyar ta fiye naci, ba dama na ƙi kiranta, sai fishi. Idan na kira ta tete min magana banza mara kan gado. Jabir ya furta har da ya mutsa fuska. To Sadiya fa, kai wannan farinta yayi yawa, idan na aure ta bani da kwanciyar hankali. Khadija fa tana da hankali, amma iyayenta ne matsalar. Babaita akai kwaɗayi. Kai Hannatu fa, yanayin jikinta ne bai mun fa. Hafsa fa, kai yarinyar akwai hankali amma kuma ba irin ta nake so ba. Ta yi guntuwa da yawa. Wadda muka je wajen ta ɗazu fa. Oh Sakina ba ta da kunya kuma fa ta iya kalaman soyayya kuma siranta ta sai yawa. Sake Sale ya ce kaga matsalarka, babu macen da za ta yi maka. Dole ko Baba Habibu ya maka mata. Ubangiji Allah ya sa yarinyar ɗan ya shakafce irin 'yan 13, 14 zai haɗa ka da ita. Mara ƙarshen tsiya, ka kula doguwar, siririya gajeriya, ‘yar duma-duma fara, baka, mai ilimi mara ilimi, mai hankali, mai rangwam na hankali. Duk ba su yi maka ba, idan aka baka yarinya ƙarama, ai an yi maganin ka. Wallahi ba zan aura ba kuwa, kai kowa da ba ta yi min ba aka bani, ba zan aura ba. A ce na ga mata kala-kala, sannan na ƙara da jaririya, za ka ga yadda ake rigima. Jabir ya furta da siga irin ta je da kai, za mu gani ai. Ba yau Alhamis ba, yau za ka je ganinta, za mu ga wace irin mace ce. Ai ba zan je da kai ba, yanzu a hanya zan sauke ka na wuce. Na ga la'asar ta doso kai, in yi abin da zan yi na wuce Katsina gobe. Akwai gidan da za mu musu kayan ɗaki da durawar kicin. In dai a hanya za ka ajiye ni, ba ni a nan in je gidanku na ga matata. Ya sunan matar taka? Me ka ce? Sale ya furta yana tattara kayansa da ke mota. Kalla mishi a rara ya ce, ba matata ba ce, ladan noma ce. Sunanta Asiya. Allah ya sa ta yi sunanta don ba haka ba, sai dai a kai kasuwa. Suna rabuwa ya ɗauki hanyar gidan su Asiya, yana ta fasaltawa a zuciyarsa irin macen da yake nema, tunaninsa yadda zai fuskance ta idan ba ta yi masa ba. Allah ya sa ba masifaffiya ba ce irin Hajara. Ya furtawa kansa, da kwatance da Baba Habibu ya masa, ya duba. Shagar kwatas gida na 5, layi na 15 daga hannun hagu. Ina kake na gidan su Asiya, ladan noma. Ya furta yana kallon gidajen da ke jere a layin. Bayan ya tabbatar da gidan shi ne ya sauka daga motar, ya kankasa, hannunsa har ya fara gumi. Suwaye iyayenta? Yaya take? Ya za su karɓe shi? Idan mutanen kirki ne ya zai ya gudu in ba ta yi masa ba? Sadiq ne ya fito bayan sun gaisa ya masa bayanin cewa shi ne wanda ya zo wajen Asiya. Wani irin murmushi ya ce bismillah. Ɗakin saukar baƙi ya kai shi ya koma saboda sauri har da tuntuɓe. Yana shiga ya ƙwallawa Asiya kira. Asi, mijinki ya zo. Ki fito da sauri, ya ce zai tafi idan baki fito ba. Don Allah yi mana shiru, ka cika mini kunne. Ummi ta faɗa tana jera kofuna a babban faranti. Towa Asiya ta sanye da riga da suke da hijabinta iya gwiwa. Sai kumbure kumbure take yi. Kallon ta Ummi ta ce, ki saki ranki kin ji ko? Kuma wannan hijabin ki saka mayafi mana. Yafi ta ya ga siranta ta da ke raina ni. Ke fa kika ce hijabi yafi mutunci. Ta faɗa tana gyara fuskar hijabinta. Hijabi yafi mutunci, amma idan zaki je wajen wanda zaki aura, idan har da gaske yake, an fi so ki je da mayafi kuma ƙarami. To ya ce ma da gaske yake? Duk haɗa mu akai. Idan ya gamni ma na san a take zai ce ya fasa. Naji, karɓi wannan, kina zuwa ki durƙusa, ki gaishe shi, ki koma gefe ki zauna ki nutsu. Bayan kin gaisa sai ki zuba masa lemo a kofi ki miƙa masa. Ummi kin faɗa min ya fi sau nawa. Na riƙe fa. Zan yi abin da ya kamata. Ta kasa Ummi da karɗubar tata. Shikenan je ki kula. Yana kallon wayarsa Jabir ya hango ta ƙaramar yarinya da tire a hannu. Wai Allah ya yi wannan yarinyar siranta. Allah ya sa ya tata ba haka take ba. Ya faɗa a ransa ya ci gaba da hirarsa da masoyiyarsa a waya. Hanga shi ita mata yana danna waya, abin mamaki sai daga saurayi daidai mutum. Baba Samude ba ya ci kwalliya. Ta baki ta ce banza har da wata kwalliya, wai ya zo ganin budurwa. Sallama ce ta ƙaƙalar murmushinta ta gaida shi. Shi ma murmushi yayi ya taya ta ajiye farantin ya ce yau ‘yan mata ki ce na gode ko? To, bari ta samu ta zauna ya kalle ta ya ce Asiyan bata gama shirya ba ne? Kai, lallai ma to ni ce Asiyan. Ta faɗa irin ranta ya ɓaci ɗin nan. Kalala ido ya saki baki, sam ya kasa magana. Ina Jabi ɗin? Ko ba zai iya zuwa bane kar ya tsorata ni ya tsirraka. Ta bara tana ɗaga wuyanta tana leƙa waje. Ai ni ne Jabir ɗin. Anya daidai na zo kuwa? Kin ga an ce min gidan Malam Ibrahim Sani Garzo aka ce min. Ya ƙara magana yana sake duba adres ɗin da ke cikin wayarsa. Dariya ta ce nan ne fa malam, kuma ni ce Asiya.
Dama haka kake? Lallai Sadiq ya raina min hankali. Da ƙyar ya ce, ban yi zaton ke ce ba ai. To ga nan ni ce. Ai na ka ɗauka 'yar aiki ce. Daga sosai na ganka. Kallon ta ita ce, kai gemun ka yayi yawa, kuma kamar na fi ka haske. Tab, gaskiya baka yi min ba. Kallon ta ya cike da mamaki. Lallai wannan yarinya, amma ya san yadda zai mata. Ni ma baki min ba. Da na yi auren wuri, zan haifi kamar ki. Ina zan iya auren ki? Wannan ai sai dai ƙannan bayana. Haushe ne ishe ta ce, an gaya maka akwai wadda za ta aure ka har ta haifi kamar ni? Duk macen da ke cikin hayyacinta da kanka ma takawa za ta yi ta gudu. Ka ci kalliya don ka ɓoye muninka. To a banza na ga komai. A muni ma kike kira? Ki kalle ni ki kalle kanki kuwa. Ai ko zaɓen kyau akai sai an zaɓe ni. Ba a kalle ki ba, duba ki kamar mai cuta ko ina ƙashi. Kan matan duniya sun ƙare, ba zan aure ki ba. Ya ƙare magana kamar ya ɗaga hannu ya sharara mata mari.
Lallai ma Jabir ɗin nan, ni kake faɗawa haka? Na yi niyyar in ce wa Baba Habibu na fasa, to wallahi ba zan faɗa ba tunda ka zage ni haka sai na aure ka. Na ƙarshen tutiya. Tashi ta yi fu ta fice. Sai dai tana rabin tafiya ta koma ɗakin. Jabir ya gama ƙulluwa da ita, takaici ne ya hana shi tashi, amma ga mamakinsa sai ga ta ta dawo. Wurin zamanta ta koma ta zana, fuskarta ta sauya. Ba za ka taɓa cewa ita ta gama rashin kunya yanzu ba. Numfashi ta za ta ce, ka yi haƙuri. Cike da mamaki ya kalle ta. Wata irin yarinya ce wannan? Kamar ba ita ta gama faɗa masa magana ba, kuma ta juyo tana ba shi haƙuri. Ka daina kallo na haka mana, na san na maka rashin kunya, kuma a matsayinka na babba da ni bai kamata ba, amma kai ka jawo. Ni ma ba ban ce a bani kai a matsayin miji ba, kamar yadda baka nemi a baka ni ba, amma ai ba za ka zo kana zagi na ba ko? Shiru ta yi, shi ma ya tsaya na kallon ta. Ganin bai tanka mata bai sa ta ci gaba. Kaga na yarda baka so na, ni ma bana son ka. Kwata kwata baka yi min ba. Amma sai ka ce wai ka ni da kai muka rage a duniya ba za ka aure ni ba. Wani yana nan yana mutuwa so na a hakan. Don haka idan ka koma ka ce Baba Habibu ban maka ba, ni ma zan ce baka yi min ba, don ban ga ta yadda za ka zama mijina ba wallahi. Kar kuma ki ci gaba da yi min rashin kunya 'yan mata. Kalla, na baki shekaru 15, ni ma ba na so ki zama matata. Don haka kowa ya faɗa Baba Habibu ra'ayinsa. Ya faɗa cike da isa, wai shi babba. Kallon sa ta ce, wani taya ka san Baba Habibu? Abokin babana ne, ke kuma fa? Ni kakana ne, a hannunsa na girmama. Shiru suka yi na 'yan mintuna sannan ta ce, gobe zan je gidan Baba Habibu, zan faɗa masa ra'ayina a kanka. Na san zai amince, idan na ce ba na son ka, na san zai fasa. Liƙa maka ni ka je ka nemi wadda kake so. Murmushi ya ɗauko biro aljihunsa, ya janyo wani littafi da ke ajiye a gefe, nan ba sai ya rubuta, ya miƙa mata. Gashi nan yadda kuka sai ki kira ni ko? Wani irin kallon raini ta wurga masa. Takaici ya kai mata wuya ta ce, ba ma ni na baka nan ba ta ba, kai zaka bani taka? Lallai mutum nan kana sa ni in ƙara tsanarka, ba fa kaina zan yi ba, kai zan taimaka. Wallahi ba dan na tsane ka ba, da ba zan ce wa Baba Habibu ba na son ka ba. Ban san dalilin Baba Habibu ba, na liƙa min mutum mara sanin darajar mutum irin ka ba. Tashi ta fice ta bar shi a nan wurin, kalla ta cika mata ido. Tana shiga falo ta fashe da kuka. Sai da ta gama Ummi ta tambaye ta, ai ko ba ta bai mata kawai ba, ta kara mata bayani. Numfashi Ummi ta ce, Allah ya kyauta, wani zai kalla ya ce idan babu mata a duniya sai ni ba zai aura ba. Gaskiya bai kyauta ba sam, banda abin idan ma kallon yarinya yake miki, ai sai ya bi ki a hankali ko. Gaskiya dama ba mutumin arziki ba ne, irin mazan nan ne masu rashin sanin darajar mace. Shamsiya ta faɗa bayan Asiya ta gama kara mata bayani lokacin break. Ai yanzu zan faɗa Baba Habibu komai. Na san idan na mararece masa yadda na saba zai sauke wannan zancen. Na tsani ma wani magana aure a yanzu. Wallahi tunda na ga mutumin nan gara na ƙara rayuwata a abin da na tsana. Wato karatu da na aure shi na ci takaici. Asiya ta faɗa tana shan zoɓon da ta taho da shi daga gida. Wani shi Baba Habibun nan na san kakanki ne, amma yana da damar aurar da ke ne? Iya abin da zan tuna duk waɗanda suke aure a danginmu, to auren zumunci ne, ba iya danginmu ba har abokansa Baba Habibu da auren zumunci suke yi. Babu mutum da taɓa fita ta yi aure a waje a danginmu, mazan ma kaɗan ne suke na waje, su ma sai an haɗa ko da ƙawance ne. Shi kansa Baba Habibu auren zumunci yayi da kakan Hajiya Nana. Baba da Ummi ma auren zumunci ne, yayona ma da haka, ba iya gidanmu ba har kannan babana ma da dangi na nesa haka ake musu, ba a taɓa samun matsala ba, kuma ba a taɓa baiwa wata miji ko wani mata sun ce ba sa so ba, haka ake auren. Amma a kaina daban ne, ni ce ƴar ƙarama da aka taɓa fitowa da miji, shi yasa na san idan na ce na fasa zai yarda. To Allah ya sa ni kuma dangin ba a taɓa auren zumunci ba, banda su mami. Kuma na tsani auren zumunci, gan nake kamar za a iya tauye min wani abu. To ni me na sani akan auren ma, Balle na san wani toyewa, ni dai ban shirya ba. Kar ki damu, zan dinga baki iya abin da na sani. Yanzu fa mun shiga sabuwar duniya, da wuri ake sanin abubuwa. Ban san me yasa ma ke kike da duhun kai haka ba. Shamsiya ta furta cikin zolaya. Doka Asiya ta kai mata tare da harara ta ce, saboda ban mai da hankali ba. Tashi mu tafi aji, Allah Allah nake a tashi. 12 na wuce gidan Baba Habibu. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Da Rarrafe, wallafar Maryam Aminu, Maman Suhaima, a madadin tashar White Float Multimedia ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba. Shin ya Baba Habibu, anya zai fasa yau Asiya auren nan ko kuwa? Tun mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.